Harshen ka alƙalin ka kenan.
Ba za mu bari a sha Kano da basilla ba. Zaura izo ya gaya mana kujerar gwamna yake nema ko ku kujerar sanata ko tare. Idan bai gaya mana ba, sai mu kuma tambayarsa mu ce da shi ina magana waccan hukuma ne mai dagin mikiya.
A jihar Kano a tsaya a kurum, ga sako na musamman, Abdullahi Abbas shine amsa, domin an ce da sabon gini gwara yaɓe. Duk jam'iyyar APC babu wanda ya kai kwalitin Abdullahi Abbas a zama shugaban jam'iyya.
Idan ana son jam'iyyar APC ta ƙara fatattakewa a wannan tafiyar da ake ciki, to a bawa kantoma da su Sadaka Yalla su ci gaba da abin da suka ga dama. Mu kuma a gefe guda muna istihara, mun hango Barau yana da alheri a cikin tafiyar mu ta PDP Kwankwasiya.
Masu kiran sanata ya da jam'iyyar PDP, wallahi sanata, ina gaya maka gaskiya, kada ka da jam'iyyar PDP, domin ni ba zan zauna da kai a cikin jam'iyyar PDP ba. Wallahi sai dai mi karan batta uwar bure da ni da kai na siyasa, ka tafi Kwankwasiya can su da suke kiranka.
Arewa da kudu, wallahi tallahi zaɓen da za a yi 2023, kila ba a taɓa yin zaɓe mai muhimmanci kamar shi ba. Sai mun share wannan tarkacen da ke mana mulki, wanda abin da suke nema kawai iko ɗin su yi ma kansu, ba su yi ma jama'a ba.
Sai a biyo mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Harshen Ka Alƙalinka. Shirin da kan baiwa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar baje kolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa tsari irin na demokaradiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba da dama, ba tare da ƙetare iyaka ba. Masu sauraro, a gabar nan mai cike da sammatsi da aka fara gudun ya da ƙanin wani a cikin manyan jam'iyyun siyasar ƙasa ta da nufin kwance rigiza don a sake sabon ɗauri na tunkarar ƙalubalen da ka iya samun jam'iyyu a kakar muna fata ta 2023. Jita-jitar nan ta sauyin shekar tsohon shugaban ƙasa Dr. Goodluck Ebele Jonathan zuwa cikin jam'iyya ta APC mai mulki ce ke ci gaba da naso. An dai tsegunta mana cewa akwai shirin da ake yi na koman tsohon shugaban zuwa cikin APC da zummar matuƙar Jonathan ɗin ya amince da tayin da aka yi masa na komawa cikin jam'iyyar, za a ba shi tikitin kai tsaye na tsayawa takarar kujerar mulkin ƙasar nan a shekarar 2023. Na sani dai cewa mai sauraro idan bai manta ba ya san tsohon shugaba Jonathan dai ya yi zangon mulki ne guda, banda wancan ƙarashi da ya yi, a don haka har yanzu zai iya sake mulkar ƙasar nan tsawon shekaru 4 cir idan ya samu dama. Ko da yake dai jita-jitar da ake yama ɗiɗin yi kan shirin sauyin shekar na tsohon shugaban ƙasa Jonathan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da tafka muhawara tsakanin al'ummar Arewa da 'yan kudu kan batun wanda zai gaji kujerar shugaba Buhari a kakar 2023. Inda 'yan Arewa ke matsa korar cewa a bar su su ɗora, su kuma 'yan kudu na cewa a'a, su ya kamata a miƙawa tunda mutan Arewar sun ɗana. Amma dai wasu cikin al'ummar Arewan na ganin cewa tun da aka dawo mulkin demokaradiyya a 1999, yankin kudancin ƙasar nan ne ke riƙe da akalar jagorancin ƙasa a tsawon shekaru 14, yayin da yankin Arewa suka ɗana mulki na shekaru 10. A don haka akwai buƙatar barwa al'ummar Arewa dama domin su cika nasu shekarun 4, alabashi a sake kallon al'ummar kuddin. To mai sauraro, in dai akwai waccan dama da za ta baiwa al'ummar yankin Arewa damar ɗorawa daga inda shugaba Buhari zai tsaya a kan sha'anin jagorancin ƙasa, sai aka ce a'a, yankin kudu ake da buƙatar akalar mulkin ta juya a batun nan na karɓa-karɓa a kakar 2023. To batun shirin can da ake jita-jitarsa na sauyin shekar tsohon shugaban ƙasa Jonathan zuwa cikin APC, wace fassara za ku iya yi mar? Ga dai wasu batutuwa da ke bayyana daga bakin mai magana da yawon ƙungiyar dattawan Arewa, Dr. Hakim Baba Ahmad, cikin wani taɗi da aka yi da shi kan irin sauye-sauyen shekar da ake yi, da ma jita-jitar sauyin shekar tsohon shugaba Jonathan zuwa cikin APC da kuma gazawar da yake ganin gwamnatin APC ta yi.
Ba abin da zai faru a cikin APC ne ya bani mamaki. Tunda wannan mutumin ni ko sunan shi ma ban so in kira. Shugaban kasa ya aji komai ya zo ya ɗauki hoto da shi. Shugaban Jonathan ɗin nan ne fa muka ɗaga shi haka muka ce ma 'yan Najeriya kun gan shi ya bar mana arewa, Boko Haram na mana kaza da talauci, ga Buhari maganin Jonathan. 'Yan arewa din da sauran 'yan Najeriya suka zaɓi Buhari. To wai wannan Jonathan din ne yanzu me ya canza game da shi? APC ne ta gama lalacewa ta kada Jonathan akan cewa ya gaza, kuma ta dawo bayan shekara 8 tana cewa ina Jonathan, dan Allah dan Annabi zo kai. Ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inda aka fi samun goyon bayan Buhari nan ne kuma inda aka fi wahala. Najeriya tana cikin halin da bata taba shiga ba. Babu tsaro ko a ina kake, ba arewa ba ne kawai. Tattalin arzikinmu ya lalace. Yaro su jihohin da suke cewa suna da kuɗi. Mummunan gaba tana shiga tsakaninmu arewa da kudu. Wallahi tallahi zaɓen da za a yi 2023 kila ba a taɓa yin zaɓe mai muhimmanci kamar shi ba. Sai mun share wannan tarkacen da ke mana mulki, wanda abin da suke nema kawai iko ɗin su yi ma kansu ba su yi ma jama'a ba. Kuma ba wai kawai jam'iyya mai mulki ba ne, dukkan su biyun irin su ɗaya. Kwanakin baya da aka ɗaura aure na ɗan shugaban ƙasa, nan ne zaka ga inda APC da PDP ke yaudaran jama'a.
Mai magana da yawon ƙungiyar dattawan Arewa kenan, Dr. Hakim Baba Ahmad. Daga wannan, akan fagen sha'anin wakilci dai za mu ɗora. Inda aka ce wakilin mutan Nasarawa Honorable Nasiru Alhamad ya gina ajujuwa a makarantar sakandare ta Giginyu. Ga dai wakilinsa Honorable Rabi'u Baba na Begu na buɗe wannan aiki.
Mun zo wannan makaranta mai albarka wanda wasu lokuta kaɗan a baya muka zo muka ƙaddamar da ginin wannan aji, one block of three classroom. Alhamdulillah, yau ga mu a wannan guri domin ƙaddamar da shi ga miƙa shi ga hukumar wannan makaranta domin ɗalibai su ci gaba da samun kyakkyawan yanayi na koyo da koyarwa. Kowa ya san yanayin da ilimi yake, duk da an san a baya mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya ƙaddamar da ilimi kyauta kuma dole. To wannan ya ba da ƙalubale sosai gurin makarantun wanda akwai cunkoso da yawa, wanda daga cikin irin ayyukan da zababben dan majalisa ya bujiro da su su ne ƙara ajujuwa a makarantunmu da kuma raba kayan koyo da koyarwa, wanda wannan makaranta ga ta rabauta da girin one block of three classroom, wanda a yanzu a madadinsa za mu kaddamar da shi, wanda shi kansa shugaban wannan makaranta ya tabbatar da cewa wannan shine na biyu da ya karɓa, wanda yana wata makaranta ya taba karɓa aiki makamancin wannan, yau ma ga ya kuma karɓa aiki makamancin wannan.
Honorable Rabi'u Baba na Beguna hatta makaddamar da buɗe ajujuwa. Sai ga Umar Abdullahi Gas ya shigo da sabon zance akan wakilin nasu. Amma kan nan za mu ɗauki kalaman nuna goyon baya ga buƙatar Honorable Abdullahi Abbas ta neman ci gaba da shugabancin APC ta bakin Kamalu Tulu Sabon Sara.
A jihar Kano a tsaya a kurum, ga sako na musamman. A jihar Kano Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki shine amsa, shine cikakkiyar ɗan gargajiyar Gandujiya, shine ɗan amanar mai girma gwamna, shine ɗan amanar gwaggo, shine yan jam'iyya suke marari idawo a karo na gaba, domin an ce da sabon gini gwara yaɓe, shine daidai da jam'iyyar APC a yanzu a halin da ake, domin shine za a faɗe shi yan adawa yan Kwankwasiya gaban su ya faɗi. Abdullahi Abbas shine iciyo zaɓen gwamna, iciyo zaɓen shugaban ƙasa, iciyo zaɓen 'yan majalisar tarayya, iciyo zaɓen sanatoci, iciyo zaɓen ciyamomi. Don haka a jihar Kano an gama jabbal kalab.
Amma kana ji suka ce tun da ya ɗana kamata ya tafi jam'iyya a matakin ƙasa, ya bari nan kuma wasu su zo su ɗinke duk wata ɓaraka da ake ganin an samu.
Mu 'yan jam'iyya a jihar Kano muke buƙata Abdullahi Abbas ya ɗora a na gaba, domin shine daidai da jam'iyya.
Ai suka ce lokacin da i jagoranci, a jagorancinsa ne fa aka yi inconclusive.
Duk jam'iyyar APC babu wanda ya kai kwalitin Abdullahi Abbas a zama shugaban jam'iyya.
Kamalu Tulu Sabon Sara na cewa shugabancin APC a barwa Honorable Abdullahi Abbas. Shi koma Muda Yara Gurjiya, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da ke Gandujiya, faɗi yake su faga nasu gwanin Honorable Dr. Muntari Ishak ya kasai.
Alhaji Muntari Ishaq ya kasai da ya zo ya tsaya mana takarar shugabancin jam'iyyar APC na jihar Kano.
A iya cewar me ya kawo mutumin Bunkure magana karamar hukumar birni?
To ai Alhaji Muntari Ishaq ya kasai ba ma karamar hukumar Bunkure ba, jihar Kano gabaki ɗaya tasa ce, domin ya daɗe ina gwagwarmaya.
Wace irin gudunmawa kuke ganin zai bayar da har kuke kiransa ya fito ya yi takara a wannan?
Idan muka ce za mu gaya maka gudunmawar da Alhaji Muntari Ishaq ya ba jihar Kano, wallahi wannan lokacin ba zai ishe mu ba, domin.
Mutumin nan tun yana jam'iyya ma, kafin ma Allah ya fara bashi mukami, yake taimaka al'umma a jihar Kano.
Wani irin taimako ya?
An tura yara makarantu, an ba mutane jari, an ba mutane, musamman lokacin da yake shugabanci a karamar hukumar birni. Mutumin nan ya rarraba rumfuna, ya rarraba jari, sannan da izo ya riƙe mai ba gwamna shawara akan harkokin makarantu na musamman, nan ma ya taimaka al'ummar jihar Kano. Don haka muke so, muna kira gare shi da ya zo ya tsaya mana takara na shugabancin jam'iyyar APC a jihar Kano domin mu sake samun ci gaba.
Mamuda Yaro Gurji yana matsawa muka karɓi bakuncin matashi Aminu Agaji, wanda shi kuma ke cewa a jihar Kano dai in jam'iyyar APC kake yi, tilas ka ci yankan gwamna Ganduje da Abdullahi Abbas da kuma Honorable Murtala Sule Garo, ko kaki ko kaso.
A jihar Kano in dai APC kake yi ba PDP APC ba, dole ka ci yankan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, dole ka ci yankan Abdullahi Abbas, dole ka ci kan Kwamanda Murtala Sule Garo. Babu wani dan gaza gani da ya isa ya zo ya nuna jagororinmu ba mu tsokane mai ido ba. Kowa ya shi.
To amma baka jin an ce layin naku shine wanda ya komar da hannun agogo baya ta fuskar ci gaban al'umma?
Tun mutumin da kaga muna bahallatsa da shi akan wannan tsari baya kishin talaka, baya ƙaunar jagororinmu. Mu kuma duk wanda ba zai biyayya ga gwamna ba, ba zai biyayya ga uwa kowa ba, wallahi sai mun yi fatali da farantinsa. Ba za mu yadda da kudirin da suke zuwa da shi ba a wannan tsari.
Wai aka ce kiwon tsayuri ake yi muku, gashan ana ta muwalati ana yi wa 'yan jam'iyya.
Me yasa a baya bai zo yayi ba? Sai da muka yi mai bankaɗe bankaɗe ya zo yana taimako 'yan yankin nan. Wannan sanata ka ci taliyar ƙarshe, ka ɗauko AA Zaura yana aikin Allah amma ba sa maganarsa. Aminu Dabo ka ce ba mai ƙaunar gwamna bane, ko kuma Ibrahim Kankarofi ka ce ba masu ƙaunar gwamna bane ba. Dr. Amina Abdullahi Umar Ganduje wacce take kishin mata, take taimakon maza, kai a jihar Kano dole ku yadda, wallahi babu wani da zai zo in nuna wa gwamna ɗan yatsa ba mu lankwasa ba ko kuma ba mu karya ba. Ɗan lita Agege ka sete ta kababuwanka.
Tunda matashi Aminu Agaji ya kawo mu gabar nan, bara mu ji sabtin SA Hajiya Mariya Ali Darmanawa, wadda ke cewa su kuwa mata sun fara shawo kan Hajiya Fatima Dala kan ta daure ta fito neman shugabancin matan jam'iyyar APC. Tana mai cewa da ta hau wannan kujera matan Kano za su dara ƙwarai.
Mun fara shawo kan Hajiya Fatima Dala za ta karɓi wannan woman leader da izinin Allah, saboda mace ce mai son Allah, mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mata suna ta murna, suna farin ciki 44 local gamma. Wallahi wannan mata mun samu jajirtacciyar mata wadda za ta taya gwaggwa aiki, saboda gwaggwa kullum ita a hankalinta akan mata yake. Baba, ka taya mu wannan roƙon Hajiya Fatima da muke ta fito mana woman leader nan saboda mu samu jin daɗi a cikin rayuwarmu.
Anya kuwa za ku iya kai labari in aka yi la'akari da irin yadda su kuma suke maganar tsohuwar ita wadda take kai ya kamata ta ci gaba?
Kana ji fa kowa fitowa yake Fatima Dala. Ni gidana kullun cika yake da mata. Tun da ake magana Fatima Dala na yake cewa ya jikin naki, ki je ki mana magana Fatima Dala. To na samu sauƙi, na lallabo kafata te sauƙi, na lallabo na zo akan zancen Fatima Dala, ina roƙon ta arziki, kuma insha Allahu za ta karɓi wannan koken mata portfolio local gama. Hajiya Fatima Dala, mu fa mun shirya, mun tanadi alƙalai manya-manya. Idan fa baki fito ba, ba za mu taɓa barin ki ba. Daga nan mu wallahi har kotun koli sai mun kai ki.
Daga batun na SA Hajiya Mariya Ali Darmanawa, za mu sa waƙafi kan batun mabukatan kafin mu sake waiwayar al'amarin, inda za mu ɗauki jawaban koke da ke fita ta bakin Abdullahi Bello Ibrahim, wanda ke neman gwamnatoci da su kai wa 'yan kasuwa ɗauki kan tashin gauran zabin da dalar Amurka ta yi.
Wannan tashin dala ya riga ya dakatar da gaba ɗaya mu'amalolin kasuwanci a jihar Kano gabaki ɗaya, ko in ce a ƙasa ma baki ɗaya. Saboda dala ta riga ta tashi ta yi tsada. Mu ƙananan 'yan kasuwa ba ma yin ciniki, kuma sannan ba ma iya siyo abu a kamfanonuwa saboda abun ya riga ya yi tsada. Muna kira ga gwamnatin tarayya da shi babban gwamnan babban banki akan da a taimaka cikin gaggawa a saman mana da dala, saboda rashin dalar nan fa ya wuce duk inda ba a tunani gaskiya. Ta kai ta kawo cewar kamfanonuwa da muke siyan kaya a hannunsu sun tsayar da sayar da kaya, ba sa siyar da kaya. Sannan mu kayan da suke hannun ƙananan 'yan kasuwa an riga an sissiyar, an ce kuma a kamfani ba a siyarwa. To kaga ya zai yi kenan? Kaga dole kuɗin su zai dinga Ina ci yana sallamar yara da sauransu da waye. Kaga dole za a shiga cikin wani yanayi mara daɗi. Muna kira a gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da a taimaka, a taimaka, a taimaka a saman mana da wannan dala. Idan ma wani tsari za a bi kamar na da ko na BDC ko waye da sauransu, to a taimaka a saman mana da dala, saboda wannan dala ita ce kusan muhallin shayar ɗin ciwon kasuwancin mu a yanzu.
A gabar da Abdullahi Bello Ibrahim ke miƙa kokensu ga gwamnatoci, shi ko shugaban APC Media Forum Muntari Ɗan Diram Minjibir ya bawa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya zo yana yi kan wani abin alkhairi da ya yi.
Yau na ɗau wani malami a garin nan iya cikin matsala ta matsalar gidan haya, an biyo shi kuɗi naira 70,000 za a tashe shi daga gidan nan. Na kai gidan Mai Huddadu, nan take Mai Huddadu ya kira AA Zaura, AA Zaura ya ce a ɗau wannan kuɗi a bashi. Kaga abu ne wanda yake ni yau rana ce ta farin ciki a wajena, domin ba abin da zamu ce da AA Zaura sai godiya. Ba iya nan ta tsaya ba, nan take AA Zaura ya ce da Mai Huddadu a ɗau sabon babur a bani a matsayina na shugaban APC Media Forum wanda nake tuwa daga ƙauye nake hawo mota haya. Wannan abu ne abun farin ciki, abu ne kuma abin da muke so mutane su daɗa yin koyi da irin wayannan al'amuran, ba don komai ba. Mai Hudadin nan matashi ne, mai taimako ne, kuma hima mai riƙe amana ne irin yadda ya riƙe amana AA Zaura. Wannan abun farin ciki ne, abun jin daɗi ne, kuma nake kira da matasa irin mu, in muka samu dama irin wannan mu ma mu tsaya mu kyautata al'umma mu abin da ya kamata.
A nan kana so ka ce shi AA Zaura kenan ya fi gwamnatin ka tallafawa al'umma, ko me kake son ka nuna?
To ai gwamnatin jihar Kano gwamnati ce mai taimako. Baka ji na ce AA Zaura irin taimakon da yake ba, kuma ga ya riƙe amanar gwamna, ya riƙe amanar gwaggo.
A cikin gwamnatin kamar mutum nawa ka kai aka biya musu kuɗin haya ko aka ba su abin hawa?
Ai abu ne wanda yake mai girma gwamna mutum ne wanda yake tun kafin ya gwamnati yake taimako na harkar musulunci, yasa mai girma gwamna a sha kundum ne. AA Zaura muna godiya da irin amanar da kake ta karke ta gwamna da Murtala Sule Garo, kuma Mai Huddadu a ƙara riƙe mana shi, domin Mai Huddadu mutum ne mai amana.
Muntari Ɗan Diram na aje godiya, za mu leƙa yankin Nasarawa don sada ku da saƙon ƙalubalen Umar Abdullahi Gas da ke ajewa wakilinsu kan wani al'amari.
Ne wa mutanen karamar hukumar Nasarawa jaje abin takaici da ya faru, ba mu taɓa tunanin irin wannan za ta bayyana a kansa ba, duk da irin dama da ya samu tun a lokacin da muka faro rigima da shi. Muna gaya mutane wannan mutumin ba mutumin da mutane za su sa a gaba bane. To amma mutane wasu gani suke kamar hasada muke masa, amma dai mun sani cewar zuciyarsa babu alheri a ciki, domin duk abin da yake da shi bai wadatar da shi ba, sai yayi habzi da abin da al'umma suke da shi. Ko da mota makabarta ba a kai ta ce za a rinka ɗaukan gawa, wannan motar dai mu dai a Nasarawa Local Government ba irin ta muke buƙata ba.
To ai an ce ya karyata ma cewar shi bai taɓa sa mota a cikin harkin mazaɓu ba.
To ai za ta bayyana, idan ma ƙarya suka yi sai su zo su wanke shi, ko kuma ya kai su ƙara mu ji a labarai sun zo sun wanke shi, su ce abin nan da suka faɗa kan Nasiru ba haka bane. Wataƙila da za su binciki dukkanin abin da Nasiru ya yi tun daga zamansa dan majalisa a shekara ta 2011 zuwa yanzu, billahi la ilaha illa ni na san sai an kama shi da lamba. Kuma na sha kalubalanta sa, nace ya zo ya yi fira a gidan rediyo, ya yi wa mutanen Nasarawa bayani daga shekara ta 2011 zuwa yanzu me ya kawo mutanen karamar hukumar Nasarawa daki bayan daki, ba a zo a haɗa wa mutane lissafin dokin rana ba da matacce da rayayye, sai ka ji suna lissafin tun aikin da ya yi lokacin da ya fara zama dan majalisa shekara ta 2011, a kawo maka shi a yanzu a ce yayi kaza yayi kaza. Kuma aikin duk idan ka bi shi sai ga ba aiki ne na ku zo mu gani ba. Idan ka auna nauyin kujerar da yake kai, mu mun san cewar wallahi tallahi Nasiru Ali in za a bincika sai an binciko abubuwan da suka fi wannan abin.
Daga ƙalubalen na Umar Abdullahi Gas, za mu buɗe babin rikicin siyasar mabukata wanda muka sanya wa suna ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Domin ɗaukar jawaban ɗaya daga cikin mutanen nan da suka bar tafiyar Sanata Barau suka koma tafiyar Honorable Murtala Sule Garo, ƙarƙashin jagorancin mataimaki na musamman ga gwamna kan harkar matasa Honorable Murtala Gwarmai, wato Ismail Yahaya daga mazaɓar Gogel, wanda ke cewa dama dai nan ne gidansu sun kuma komo.
Wannan tafiya dai da muka dawo da mu da iyayen gidanmu, babu abin da zamu ce, muna fatan alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairinsa.
Zuwa iyayen gidan naku?
Da kan Sarki Audu zuwa Babala mai ƙarfi zuwa Ɓalayar Fata Taka, wannan su ne manya-manyan jigajigan iyayen gidanmu.
Wata tafiya kuka bari kuka dawo wata ne koya abin yake?
Wata tafiya muka bari muka dawo wannan.
To me ya ja hankalin?
Gaskiya da riƙon amana shine ya jawo hankalin.
Wacce kuka bari kuka dawo wacce kuma wacce kuka koma?
Mun baro daga gidan Barau mun dawo gidan Murtala Sule Garo.
Wani abu ne ya faru kuke ganin ku bar can ku dawo nan ko yaya?
Eh, gaskiya akwai abubuwan da suke faruwa dai, rashin gaskiya da rashin riƙe amana shi yasa muka baro can muka dawo nan.
Amma duk abubuwan alherin da ake cewa ana yi a wannan gida ku kun amfana, kuma a cewa gashi kun bar wannan guri.
Eh, gaskiya wanda aka yi wa shine zai ce ya amfana, amma mu gaskiya ba a yi mana ba.
Na ga har motoci ana ta rarrabawa a gari.
Eh, motoci an rarraba, amma wanda aka bai su aka bai, mu ba mu gani ba kuma ba a bamu ba.
To anan kuna sa ran za a baku?
A wannan insha Allahu mun dawo gidan da za a share mana kukanmu da hawayenmu.
Akin Da Ismail Yahaya ke faɗin cewa sun bar tafiyar Sanata Barau, sai ga matashin nan Majisi Gamjingau ya shigo domin kare muradan Sanata Barau, har ma yana aika masa goron gayyata kan ya daure ya komo cikin jam'iyyar PDP Kwankwasiya.
Idan ana son jam'iyyar APC ta ƙara fatattakewa a wannan tafiyar da ake ciki, to a bawa kantoma da su sadaka yalla su ci gaba da abin da suka ga dama. Mu kuma a gefe guda muna isara mun hango Barau yana da alheri a cikin tafiyar mu ta PDP Kwankwasiya. Takarar kantoma sai Allah ya lalata ta, domin ba ƙaunarsa ake yi ba a jihar Kano.
Shi Barau ɗin kuna buƙatar in ya dawo kenan za ku ba shi tikitin na abin da yake nema, ku ajiye na kuma buƙacin.
Ban taɓa jin Sanata Barau ya ce yana neman takarar gwamna ko kuma yana son zai koma kujerarsa ta sanata, amma irin alheransa su ne suka ƙone su Audu Ciranci, suka sa su suke ta bindin bindin. Shi kansa Sadakar Yallan yanzu ya kamata ya fito in magantu, shin Audu Ciranci ne nasa ko kuma Muntari Shaka ne nasa? Duk inda ya nuna yana nan, to shi kuma Sanata Barau shi kadai ya rinjaye su. Idan Sanata Barau Jibrin ya dawo cikin tafiyar mu ta PDP Kwankwasiya, za mu tumurmusa su Audu Ciranci a siyasa, dama ba 'yan siyasa bane ba.
Ku kashe naku rikicin mana na mabukata a jam'iyyar ka kafin ka yi muku gayya ko?
Ita jam'iyyar PDP babu wata matsala a cikin ta, sisa ma nake ganin idan Barau Jibrin ya zo ya zauna a cikin ta, kaga shi babban shehi ne ga mu kuma ƙananun malamai, mu haɗu da mu da shi a kai ga jam'iyyar gaba, saboda na tabbatar da cewa irin bincike binciken da zamu yi idan Allah ya dawo da gwamnatin mu, Sanata Barau zai fi kyau a ce yana cikin mu, saboda abubuwan da zamu binkito wallahi wasu sai sun rasa hanyar da za su bar garin nan, domin sai sun ɗanɗana kuɗarsa a siyasa.
Matashi Majisi Gamjin Gauna aika goron gayyata ga Sanata Barau, shi ko Mustapha Mai Royal faɗi yake ƙurunƙus ta faru ta ƙare, tunda gwamna ya ɗau layi, bar ku ji kowane layi ne.
Gwamna ya ce sai ɗan sarki. Tafiyan Murtala Sule Garo a matsayin ɗan takarar gwamna ɗoɗar. Da haka masu kiran sanata ya da jam'iyyar PDP, wallahi sanata ina gaya maka gaskiya, kada ka da jam'iyyar PDP, domin ni ba zan zauna da kai a cikin jam'iyyar PDP ba.
Saboda me?
Ba zan zauna da wanda yake yakan gwamna ba, da wanda yake yakar Hajiya Gogo ba, ba zan zauna da wanda yake yakan Murtala Sule Garo ba a cikin jam'iyyar PDP. Kuma ba zan zuba yatsu biyar ba a kushi ɗaya da ni da kai. Wallahi sai dai mu karan batta uwar bire da ni da kai na siyasa a cikin jam'iyyar PDP. Dole ne mu kore ka, ka tafi Kwankwasiya can su da suke kiranka.
To shi ya ce ma zai koma jam'iyyar APC ne, PDP ne?
Baka ji masu cewa ya taho jam'iyyar PDP ba? To ai yanzu dole ya san inda dare ya masa, saboda gwamna ya ce sai dan sarki.
Yaushe gwamna ya ce sai dan sarkin?
Gwamna ya yi taro da wasu mutane da suka je taro wajensa, ya ce Kano aka ce sai dan sarki. Gwamna shi kansa ya ce Kano shi ma sai dan sarki.
Amma ya za ka yi da masu fitowa suna neman wannan buƙata kuma?
Abinda gwamna ya ce a yi haka za a yi.
To kai me yasa ba za ka mayar da hankali wajen yada an gizon taka jam'iyyar ta PDP ba, sai ka rinka shiga wata jam'iyyar? Baka kallon wasu za su ga kayi shigege?
Wali ka manta mu yan PDP gandujiya ne, muna riƙe da mukamin gwamnatin jihar Kano, dole mu fito mu kare mutuncin gwamnatin jihar Kano.
Mustapha Mai Royal na ɗauke sawayensa, Nura Gambari mun gata ne ya aja nasa, yana cewa ai jihar Kano tana buƙatar mutanen da za su iya jibantar al'amuran al'umma, ba waɗanda ake maganar su ba yanzu.
Siyasa fa ba ana yin ta bane ko dan a ci mutuncin wani ko dan a keta wani. Ana siyasa ne dan kima da daraja da kuma alƙibla irin wadda mutane masu daraja irin su da Rabi'u Musa Kwankwaso, irin su Malam Ibrahim Shekarau, irin su Baffa Bichi suke yi. Ka yi siyasa dan ka taimaki yan uwanka ko mutanen garinka ko ci gaban yankinka. Amma yau an waye gari a Kano ana ta maganar yan takara mutum biyu. Abin da ake magana wanda ya isa ike taimakon mutane kamar yadda Baffa Bichi ike, in ya zo ya zauna a garin nan sai ya kai ƙarfe 4n dare yana ganin marasa gata, marasa galihu, waɗanda zai taimaka da mutanen kirki. Yau an wayi gari an ɗebi kuɗaɗen gwamnati ana amfani da su gurin takarkaru, an ban mutane cikin talauci da masifa.
Amma wai ku ya hana ku kuma ku fito ku tallata naku waɗanda kuke jin cewar sun cancanta?
Abin da muke yi, muna ba wa jagoranmu da Rabi'u Musa Kwankwaso dama ya fito da wanda ya tabbatar mutumin kirki ne, musamman halin da Kano yanzu take ciki. Kowa ya sani duk unguwannin da marasa gata suke ciki hanyoyinsu ba su da kyau. Kowa ya san harkar ilimi ta lalace a Kano. Gwamna ne kadai da shi da wasu mutum biyu su suke amfana Kano da abin da ake ba Kano. Mu a halin yanzu muna jan hankalin mutane guda biyu, da Tamala Ibrahim Shekarau da Rabi'u Musa Kwankwaso, su zo su zauna su ga me ya dace su yi don ci gaban Kano, domin wayannan mutane suna da mutunci a cikin al'ummar Kano.
Nura Gambari mun gata na biya wannan zance, sai ga mashawarci ga gwamna kan harkar yada labarai, Honorable Shehu Isa Direba ya sauka yana aje ƙalubale gami da martani ga tsohon gwamna kan batun da aka ce yayi na kuɗaɗen fanshansa.
Na yi matuƙar mamaki yanda na ji mai girma Rabiu Musa Kwankwaso yana magana cewa wai shekara 6 ba a bashi fansho da garatutin shi ba. To ni a iya zato na zai yi magana ne akan na ƙasa waɗanda ya zama sila na saka su a cikin halin da suke ciki na ni'yasu, ba shi a karan kansa ba. Sai dai ban yi mamaki ba saboda zargin da mutane suke masa na cewa kullum kansa ya sani, shi yasa kullum mabiyansa suke barinsa.
Wai ka manta da cewar shekaru wajen 6 kenan ana ta gunaguni cewar gwamnatin taku ta gaza wajen baiwa ma'aikatan da suka kammala aiki garatutunsu?
Baka kallon yanda yawa Malam Ibrahim Shekarau ya hana shi haƙoƙinsa. Hasali ma cewa ya bari in ya ci gwamna ya biya kansa, kuma ya sake dawowa a karo na biyu ya hana shi wannan haƙoƙi nasa. To ai dama duk abin da kai sai an maka.
Wato dai ta tabbata abin da yake korafi a kai an hana shin hakkin nasa.
Yo ai abin da i na rusa harkar fansho da kuɗaɗen da aka tanada nasu da kadarorinsu shine wannan abin da shi ma ya shafe shi. Ina tabbatar maka wallahi bai ma ga komai ba. Kuma zaman defo yanzu mai girma tsohon gwamna Rabiu Kwankwaso ya fara, domin duk abin da ka shuka sai ka girbe shi.
Honorable Shehu Isa Direba na biya martani ne a lotan da Rabi Abdullahi ɗan Shayiri mun gado ke jan hankalin abokan hulɗa. Yana cewa duk dai abin da ka shuka ka sani da sannu za ka girbe shi. Ya kamata a daina butulci na siyasa a cewarsa.
Abin da muke so mu faɗa wa 'yan uwa masu shiga kafafen yaɗa labarai, wallahi ku gane hassada a wannan tsarin ba za ta kai mutum ga tudun mun tsira ba, domin ban ga dalilin da Allah zai wani sutura kai idan ba a yi ma ba, kai kuma sai ka dinga bakin ciki da waccan suturar da Allah ya wani. Amma ba daidai ba ne duk wanda ya zo ya taimaka ma wai kai kuma shi za ka zo ka afkawa a cikin siyasa. To irin wannan siyasar ita ce mu kullum muke addu'a Allah ka raba mu da ita, domin irin wannan butulci ne. Kuma abin da muke yi wata ran shi za a taso ka a cikin kabarinka. In kai abu na alkhairi shikenan fa lillahi alhamdu, idan kai abu na sharri ma irin abin da kai dai shi zaka girba a can.
Har yanzu baka faɗi me kake son ka nuna ba.
Wasu ne daga cikin mu masu shiga kafafen yada labarai suka zama masu hassada da kyashi da bakin ciki. Mu kuma abin da muke fata, kamar gidan da nake tsotsan nono a siyasance, wallahi kullum mai gidana Nura Husaini president faɗa mun yake cewar a zauna lafiya da kowa, kuma mu je mu yi siyasa ta daraja, siyasa ta mutunci. Mu fa yanzu ba ma batun jam'iyyar PDP Kwankwasiya ko jam'iyyar APC ba, wallahi duk mutum na gari wanda al'umma ce a gabansa, mu ma muna tare da shi. Shawarar da zan baku shine, idan sana'a ce baka da ita, ya zama wajibi ka je ka nemi sana'a. Kuma da ni da kai a matsayin mu da muke dukkanin mutanen karkara, ni ka ganni dan kasuwa ne kuma manomi ne, dan haka kai ma ka zo in samu gona in ba ka je ka noma. In kuma baka da jari, in samu amini na miji sigan da mai girma Alhaji Nura Husaini president su hada abin da za su baka ka je ka kama sana'a.
Rabi Abdullahi ɗan Shayiri mun ga na yin waɗancan kalamai ne a daidai lokacin da za mu sada ku da ƙalubale gami da tambayoyi na siyasa da ke fita ta labban mai silken yaƙin siyasar nan Honorable Gamboliya Ja'en. Gamboliyan da yake cewa sukan daki juji ne don kawai gwazar ma ta yi kuka.
Ba za mu bari a sha Kano da basilla ba. AA Zaura a wanne ofis ɗin yayi aiki ko kamfani ko aikin gwamnati, wane ne abokin aikinsa? Me isa mawa da mutanen Zaura? Ya samu musu da Islamiyya ko ya samu musu da asibitin shaka tafi ko ya yi musu masallacin Juma'a ko ya gina makarantar allo, an yi musu designing ta ruwa? Amma kash, wai wayannan mutanen za su zo suna yaudaran mutane a gari, suna tara mutane a ba da 5,000 a dinka zuzuta ta. Wallahi ba za mu yarda da wannan ba. Zaura izo ya gaya mana kujerar gwamna yake nema ko kujerar sanata ko tare. Idan bai gaya mana ba sai mu kuma tambayarsa mu ce da shi ina magana waccan hukuma ne mai dagin mikiya.
To kai ina ruwanka da abin da yake nema? Naga kai dan jam'iyyar PDP ne Kwankwasiya, shi kuma dan APC ne.
Wallahi sai mun wayar da mutanen Kano kai zaɓen 2023 ba za mu bari a zaɓi masu kashi a gindi ba. A nan muke kira da mai girma Alhaji Yahaya Garin Ali ya barranta kansa da gidan AA Zaura, domin ba gidan siyasa ba ne, amma ana ikirarin cewa an taimaki mutane, a zuwa gaya mana.
Kai ma an ce ka karɓa ko?
Idan na karɓa a kawo mu wata shaida ko ta rasid wanda aka bani ko kuma ta abin nan.
Idan za a ba mutum kayan aiki sai da rasid da shaida?
Cewa suka yi wai na zo na kawo mahaifiyata an taimake ta. A je ƙauyen mu a tambaya, yau shekarar mahaifiyata 25 da rasuwa. Na gode Allah ba na shan magani. Kira muke yi a zo a yi siyasa ba cin mutunci ba. Isa muka tsaya a gidan Sanata Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso.
Sai dai kan mu naɗe, muna miƙa saƙon ta'aziyar mu ga ma'abocin wannan shiri, Dalha Musa Dakata Ɗanɗano, a sakamakon rashin mahaifi da ya yi, muna addu'a Allah ya ji kansa da rahama. Da wannan ne shirin harshenka alƙalinka na wannan rana zai ɗiga aya. A madadin Abbas Salisu Sauran Ɗinki, sai khadiman da kan yi tiritiri.
Dan ganin shirin ya iske ku babu inda inda, wato Mustapha bin Adam da Adamu Abdullahi. Ni Abdullahi Muhammad Wali ke fatan Allah ya sada mu da alkhairi. Amin, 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 amin.